No. Can see me?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Muna neman afuwa masu kallo a Zoom da a Facebook. An san yadda technology yake, an samu tangarɗa, amma ina fatan ana gani yanzu. Alhamdulillah, na ga mutane suna gani. To, za mu fara yau da bayani, ko da yake kamar yadda muka ce wannan fasali na nifaq fasali ne wanda ya tara abubuwa da yawa kuma yana tsawo a cikin littafi. Ba za mu iya bin sa daki-daki ba. Idan muka ce za mu bi layi-layi a wannan littafin, sai mu kai har ƙarshen azumi ba gama wannan fasalin ba. Amma akwai wasu matsaloli guda biyu da muka samu labari sun taso, ba musamman ana ta magana a kai ba sai ko jiya ne ko yau da safe aka gaya mana, sai kuma wata tambayar ta shigo daga wajen Yahaya bin Tijjani akan magana da aka ce sarki ya yi akan Abu Talib cewa bai musulunta ba. To ina roƙon al'umma a saurare ni da idon basira, a yi ƙoƙari a fahimci abin da zan faɗa ta fuskar da zan faɗa. Na farko, wannan magana ta zancen kafircin Abu Talib a cikin littafin na Madarijus Salikin, maganar Ibn Qayyim ita na fassara na yi bayani a kai. Na biyu, fasalin da maganar ba an yi magana ne don a tabbatar da imani ko rashin imanin Abu Talib ba. In an tuna, muna magana akan nau'in kafirci, nau'e-nau'e na kufur akbar, inda ya kawo kufur istikbar, ya ce ya kawo misalai ciki, ya kawo misalin kafircin Iblis da misalin kafircin Fir'auna da misalin kafircin mutane da suke cewa ai ma antum illa basharun mithluna, ai suke ga manzannin su ai ku mutane ne kamar mu, ko mutane Fir'auna da suka ce nu'minu li rajulin min baina wa qaumukum lana abid, mutanen su bayin mu ne da sauransu. To a cikin wannan misalan ya kawo misali da kafircin Abu Talib, ba sarki ya faɗa ba. To amma ko da a ce na faɗa, na farko dai ni na san cewa wannan maganar akwai saɓani tsakanin malamai, musamman malaman Shi'a gaba ɗaya sun tafi akan cewa Abu Talib ya musulunta, da wasu kuma daga cikin malaman Ahlus Sunna. Amma wannan ba wani abu ne na sabanin aƙida ko salafiyya sun ce, ɗariƙa sun ce. In aka duba malamai na Ahlus Sunna da suke da maili zuwa ɗa'if nan gaba ɗaya, za a samu waɗanda suka yi wannan maganar. Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim tabbas na da ra'ayin rajjaha cewa Abu Talib bai musulunta ba. Idan aka duba tafsirul Jalalaini, Imam Suyuti, wannan shine ra'ayinsa. Imam Sawi da ya sharhi, shine ra'ayinsa. For su malaman Tijjaniya, in suka duba fi Riyad Tafsir na Sheikh Ibrahim Niyas, tafsirinsa a waje ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, ya yi magana akan kafircin Abu Talib. Da akwai inda ya kawo hadisin an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin zaka iya amfanar Abu Talib da wani abu a ran lahira? Ya ce i, ina zan same shi a tsakiyar wutar jahannama, na fito da shi, Yadda sai digadigansa kaɗai wuta take taɓawa, amma kwakwalwarsa na tafasa. Ya kawo inda yake cewa malaman Shi'a suna cewa Abu Talib ya musulunta, amma wannan bai inganta ba. Masu Kadiriya, Sheikh Nasiru Kabara a cikin alfiyarsa ya kawo cewa ammomin manzan Allah, uncles ɗinsa guda biyu ne kaɗai suka musulunta, da Hamza da Abbas, ma'ana Abu Talib bai musulunta ba. Wannan ba ya nuna cewa ni na tsaya akan cewa bai musulunta ba ko ya musulunta. Ni a gaskiya matsala ce wacce ban mai da hankali a kai ba, saboda ni a gani na babu wani abin da za ta ƙara min sanin yana aljanna ko yana wuta ko ya musulunta ko bai musulunta ba, ba cikin aƙida, ba cikin abin da aka ce za a tambaye ni a kai, kuma ba zai taimaka min wajen shiga aljanna ko shiga wuta ba. Saboda haka wannan magana ba magana ba ce da ya kamata ta kawo tashi hankali. Kamar yadda na faɗa, a littafi malam ya faɗa, kuma da ya faɗa cewa misali ya kawo na kufru istikbar. Amma mutane su bincika, kowa zai karanta hujjoji. Akwai Zaini Dahlan ya littafi guda inda yake rajjaha cewa Abu Talib ya musulunta, ba bai mutu akan kafirci ba. Wannan ba ta da wata alaƙa da ko san Ahlul Baiti ko san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Magana ce ga sunan an faɗa misalai ga Imam Suyuti, Imam Sawi, shi Sheikh Ibrahim Niasse radiyallahu anhu, Sheikh Nasiru Kabara, ga sunan malamai ba iyaka da suka ce bai musulunta ba, akwai kuma wanda suka ce ya musulunta. Wannan ina fata wannan bayani ya gamsar kuma zai rage wannan hayaniya da ake yi. Sai magana ta biyu akan maganar Ash'ariya da Athariya akan sifat. Ita ma abin da ya sa ne magana, saboda a cikin babin kafirci, kufur juhud, Ibn Qayyim ya kawo cewa jayayya da siffofin Allah, yadda Allah ya siffanta kansa ko manzon siffanta, kafirci ne. Sai ya ce amma za a yi wa wanda ya tawili ko ya kuskure uzuri. Saboda haka tunda ya ishara gare su, na bayanin cewa a iyakacin fahimta ta yawancin malamai a fiqh da hadith da tafsir da usul, malaman addinin Musulunci yawancinsu suna kan mazhabar Ash'ariya da Maturidiyya. Ba kuma cewa na yi wanda baya kan mazhabarsu a bacacce ne ko mujassimi ne ko wani abu. Kiran da na yi shi ne idan ana suka a dinga duba su wane ne suka yi wannan tawil. Dukkanin yanzu Hafiz ibn Hajar Asqalani, Fathul Bari shi ne babban sharhin Bukhari, amma yana yin tawili. Imamun Nawawi, babu sharhin Muslim irin nasa, ba Ash'ari ne. Kuma in yi magana yana magana, malamin Alqadi Iyad ba Ash'ari ne. Manya-manyan malaman Musulunci da yawa sun intima'i ga wannan, wato ba Ash'ari da ma'ana suna ta'wili na wa'annan sifat. To inda aka samu kuskure wanda aka yi gyara, da ina maganar masu sharhin Bukhari da sharhin Muslim, sun sa Bukhari da Muslim, wa'anda su harkar ta'wil ɗin nan an fara ta bayan fitowar fitinar Mu'tazila karni na huɗu. Kafin ta babu ma ita, babu wannan magana. Saboda Bukhari da Muslim lokacin su ya ma riga ya wuce kafin fara wa'annan maganganu. Duk da cewa mazhabar su mazhabar tafwid ce, amma su ma ana samun ɗan ta'wil kaɗan a cikin maganganunsu a cikin salaf. In aka duba littafin Sahih Bukhari, aka duba kitabu tafsir, inda Allah ya ce kullu shay'in halikun illa wajha, ai Imam Bukhari ya ce illa mulkahu, ai illa mulkahu, wannan ta'wili ne. Kuma in aka duba yawma yukshafu an saqin a kitabu tafsir, duk da ya kawo wannan riwaya ta yakshifu Allahu an saqihi, amma ya kawo ta'wil, ya kawo yukshafu an nurin, ya kawo tawilin Ibn Abbas da ya ce shidda, ƙarfi. Saboda haka Bukhari da Muslim ba za a ce musu Ash'ariya ba, wannan kam gyara ne an karɓa mazhabar su, mazhabar tafwid, mazhabar su Imam Ahmad bin Hanbal. A lokacin su an samu tawil a wuri kaɗan, amma tawili ya fito bayan bullowar Mu'tazila da kuma, amma maganar ma da aka yi a lokacin ba maganar kare Ash'ariya ko kare Salafiya ba ne, magana ce ta cewa ya kamata musulmi wa'annan rabe-raben da ake da su shekara 1000 ba za su kare ba.
Kuma ba su fita da mutum daga milla ba. Kamata mu haɗa kanmu mu fuskanci abubuwa da suka fi wannan muhimmanci. Cewar galibin malamai suna wannan mazhaba ta Ash'ariya da Maturidiya, haka idan an koma dai karatun za a ji na yi bayani cewa shi kansa Imam Abul Hasan Ash'ari akwai mazhabarsa a cikin Al-Ibana, akwai mazhabarsa a cikin Maqalatul Islamiyyina. Ban yi dogon bayani ba, amma ɗaliban usuluddin sun san akwai rigingimu tsakanin malamai, shin Ibana ɗin nan shi aka fara rubutawa ko shine ƙarshe? Ibn Taymiyyah ra'ayinsa shine wannan ita ce mazhabar da Ash'ari ya mutu akai, mazhabar da take cikin Ibana an usul diyana, kuma cewa littafi ne ya tabbata inganci sa nasabarsa ga Imam Abul Hasan Ash'ari, kuma wannan shine ke kusa da ra'ayin Ahmad bin Hanbal, cewa muqalat an rubuta kafin Ibana. Wasu mabiya Abul Hasan suna cewa an rubuta al-Ibana, in ma ya an tabbatar da ingancinsa gare shi, an rubuta shi kafin Muqalatul Islamiyya. Muqalat ce mazhabarsa ta ƙarshe. Kuma ala kulli halin, mazhabobin magabata na Ash'ariya, su Imam Baqillani, su Ibn Furak, su Abdul Qahir Baghdadi, mazhabarsu ta ɗan bambanta kaɗan a cikin hatta tabbatar da sifat da tafwid da ta'wil akan mazhabar waɗanda suka zo daga baya, su Imam Juwaini, su Mawardi, su Fakhruddin Razi, su Imam Ghazali, waɗanda sun tasirantu da falsafar Ibn Sina da sauransu. Amma maganar a taƙaice, dan ba lokacin ta ba ne, ba magana bace ta tsayawa akan sifat, dan ba ko a nan karatu da nake a gida, idan an zo wa'annan matsalolin tsallake su nake yi dan bana ganin muhimmancin su. Kawai magana ce ta cewa a wajen fagen wa'azi ya kamata mu haɗa kanmu, kuma a dinga amfani, in za a yi amfani da lafazi akan abu, a duba akan wa ake sakin wannan bakin, su wani ne ash'ariyyan nan. Saboda ko da ba a yarda da su ba, sai a ɗauki hanyar rashin yadda da su ta hanyar ladabi, kar a fitar da su daga ahli sunna wal jama'a ko a ce musu yan bid'a. Su kuma ash'ariya, idan suna magana akan wa'annan asariya, ko da akwai waɗansu kalmomi da ba su yarda da su ba a cikin maganar Ibn Taymiyyah ko Ibn Qayyim, a gaskiya jifansu da cewa wa'annan mujassimawa ne, maimakon a musu uzuri ko a ce a watsi da su fitar harshe ne ko rashin fahimta, ina gani ba a musu adalci ba. Ina fata wannan bayanin ya gamsar. Ba na so na ɗauki dogon lokaci akan abu wanda zai cinye mana karatun. Shi yasa waɗansu wuraren a littafin in ba su muhimmanci na dinga tsallakewa, kamar yanzu da akwai maganganu da yawa akan wahadatul wujud, akan fana, akan sukur, akan wahadatul shuhud, waɗanda ban wuraren ma tsallake su ne saboda ina ganin za a iya yanke su ba tare da an rasa abin da ake so a isar ba. Da ƙarshe, waɗannan muhawarori suna da amfani. Kamar yadda na faɗa, wannan karatun na gida ne, kuma duk wanda ya ji wani abu wanda yake na gyara, yana da kyau ya magana. Wanda ya yi maka suka, taimakon ka yayi. Idan ka gyara, gobe in kana karantarwa, in ka kuskure yau, gobe ba za ka maimaita wannan kuskuren ba. Saboda wanda ma zai ce maka shi bai yarda da kaza ba, ya ci da sauka kai bincike, wataƙila kuma shi ma a cikin wannan raddi da ya yi da amsa da aka bashi, shi ma ya koyi wani abun da da bai sani ba. Yanzu mutum idan misali ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, yana ta zafi akan magana nan, ya ga ai magana Shehu Ibrahim ce, wace da zai ɗan saurara. Ko mutum yana Kadiriya, ya ga magana Shehu Nasiru Kabara ce, ko kuma a magana Imam Suyuti ce, in kuma Salafi ne, ya ga magana Ibn Taymiyyah ce. Mu kuma idan mun ga wani abu wanda muka faɗa wanda ba akan hanya yake ba, aka gyara, ya wajibi ne a karɓi gyara, wajibi ne, tunda wannan abu ne na ni ina makaranta ko kuna makaranta. Ni ma makaranta ce, duk wanda ya bani ansa na zama almajirinsa, zan duba na ga abin da zan koya daga ciki na ɗauka. Sai magana ɗaya cikin duk maganganun da aka yi, magana ɗaya ce nake ganin watakila ya kamata a sake tambihi a kai. Idan ana husuma, a yi ƙoƙari a yi adalci. Kamar karatun da za mu yi yau, a cikin siffofin munafukai aka ce idza khasama fajara, idan yana muhasama da mutum sai ya karya. A cikin rubuce-rubuce akwai wanda na ga ya ce akwai hadithin Bukhari wanda ya ce manzalarsa sama ya ce.
mata sun fi maza yawa a wutar jahannama, ya ce sarki ya karyata wannan hadisi. A wannan karatun da ya bai ba, kuma ba na zaton, ni dai kan ban taɓa cewa na karyata wannan hadisi ko ban yadda da wannan hadisi ba. Idan ma har na yi magana akan wannan, sai dai ko da ma ban yi ba, amma in dai na magana akan wannan, abu ne na fahimta cewa akwai hadisai tabbas manzon Allah sallallahu alaihi ya ce mata sun fi maza yawa a cikin wutar jahannama. Haka akwai hadisai tabbas manzon Allah ya ce mata sun fi maza yawa a cikin aljanna. Ba a yawan faɗan cewa ya ce mata sun fi maza yawa a aljanna, sai ce ya ce mata sun fi maza yawa a wuta. Imamun Nawawi yana magana, ya ɗauko magana daga Alƙali Iyad, ya ce wa'annan hadisan idan aka haɗa su, abin da suke tabbatar mana shine cewa daga farkon duniya zuwa ƙarshen ta, yawan matan da Allah ya halitta ya fi yawan maza. Shi yasa suka fi yawa a wuta, suka fi yawa a aljanna. Kuma wanda yake karatu yanzu, kana karatun evolutionary theory, Darwinism, za ka gani cewa science ya tabbatar cewa a cikin jinsi na ɗan adam, human species, mata sun fi maza yawa. Kuma ratio ɗin, wato nasabar mata da maza, mata sun ninka maza sau biyu, ya wuce sau biyu amma bai kai sau uku ba. Wannan shine ratio ɗin mata da maza, tsakanin mata biyu zuwa uku ga kowane namiji guda ɗaya. Saboda haka wannan ya tabbatar da wannan fassara da su Alƙali Iyad suka wannan hadisan, cewa hadisan nan suna nuna mana cewa Allah ya halicci mata fiye da maza. Wasu malamai a wannan zamanin suna ɗaukan jerin ayoyi da Allah yake cewa ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukur, suka ce wannan ishara ce da ya fara ambata yana bawa wanda ya ga dama ‘ya'ya mata kafin ya ce na ba wanda ya ga dama ‘ya'ya maza. Akwai wata ishara cewa Allah ya fi kyauta da ‘ya'ya mata akan kyauta akan ‘ya'ya maza. Wato waɗannan, wanda ya yi wannan magana, abin da zan masa uzuri, watakila wani ne ya faɗa masa ya ce sarki ya karyata hadisi, shi kuma ya amince masa, ya yarda da shi, don ba na zaton wani mutum zai zauna kawai ya kirkiri irin wannan magana ya saka ta a social media, wanda maganganun ba kowanne ake ba da ansa ba, amma idan irin wannan wajibi ne, idan ba a san wanda ya karanta ba, ba a san kuma mai za a ce ba. Ala kulli halin, zancen Abu Talib ya musulunta bai musulunta ba, ba abin da zai ƙara mana cikin addinin wanda muke nema mu fitar da kanmu daga wutar jahannam. Kuma abin da baya cikin wani abu na usuluddin, ba cikin wani abu da sharɗan imani, ba cikin wani abu da addini da aka ce dole sai ka yi imani, kuma abu ne wanda yake da saɓani a ciki, kuma kamar yadda na ce ba shi ne abin da aka so a tabbatar ba. To fasalin da yake gaban mu fasali ne akan nifaq. Kamar yadda na faɗa, idan muka ce za mu bi wannan fasali daga farko zuwa ƙarshen sa, sai mu kai ƙarshen azumi ba mu gama ba. Saboda haka abin da za mu yi shine za mu yi ƙoƙari mu fitar da takhlisi na abin da malam yake faɗa a cikin littafi da kuma ita wannan sifa da wani aiki na nifaq wanda yake yana cikin abubuwan da suke dole a tuba daga gare su a cikin bayan mun gama da kufur, mun gama da shirk. Ba mu sani ba ko kuna duba lokaci, ƙarfe da muka fara? To, 4:30? To shi annifaqu, bari mu ɗauko ta'arifin shi malam ya ce wa amman nifaq, to shi annifaq fadda'ul udal alladhi yakunu ar-rajulu mumtali'an minhu, wato ciwo ne mai halakarwa wanda mutum zai iya zama ya cika da shi, wa huwa la yashuru, alhali bai sani ba. Sai mutum ya zama ya cika da munafunci a zuciyarsa, a ransa, amma bai san cewa akwai nifaka a zuciyarsa ba. Fa innahu amrun khafiyun yakhfa ala nas, wani abu ne boyayye wanda yake ɓuyar wa mutane. Sai ka zama in kana tare da munafiki, kai baka san munafiki bane, kuma kai kanka ya zama akwai munafincin a jikinka, baka san cewa akwai nifaq ba. Kuma wajibi ne ka tuba daga nifaq idan kana so ka cika taubatun naso. Yace wa kathiran ma yakhfa ala man talabasa bihi, da yawa yana ɓuya ga wanda ma shi yake shafarsa, fayyasamu annahu muslihun huwa mufsid, sai ya dinga ganin kamar shi wato aikinsa na nagarta yake yi, amma alhali aiki ne na barna. Wa huwa nau'an, nau'i ne guda biyu, akbar wa asgar, shi ma akwai babba akwai ƙarami. Fal akbaru yujibu al khulud fi nari fi darkiha al asfal. Na farko, wato nifaqul akbar, yana wajabta wa mutum dawwama a cikin wutar jahannama. Ba kuwa cikin wutar jahannama ba, a can wato daraki na ƙasa na ƙarshe, can ƙarƙashi. Wato munafukai a wutar jahannama, wanda ya mutu da nifaqul akbar, a wutar ma azabarsa ta fi azabar kafiri. Saboda shi kafiri ya fito ya nuna cewa bai imani da Allah ba, ya ce bai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma baya tare da musulmi. Shi kuwa munafiki fitowa yake ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Zai zo cikin al'umma, zai zo a yi sallah da shi, wataƙila za a yi azumi da shi, wataƙila ma ya fita wajen yaƙi, amma zuciyarsa ba ta da Allah ba, ba ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Ubangiji yake cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nari, munafikai suna daraja ta mafi kaskanci a cikin wutar jahannama, walan tajid lahum nasira. Ba za ka samu wanda zai ce ba za samu wani wanda zai taimaka musu ba har abada. Dole idan mutum yana da wannan ko wani shakku a cikin imaninsa, amma yana nuna cewa shi musulmi ne, dole ya yi ƙoƙari ya tabbatar da imaninsa, ya tsarkake shi, ya tuba kafin ya mutu idan yana son ya fita daga cikin wannan hukuba, kamar yadda Allah ke cewa illal ladina tabu wa aslahu wa i'tasamu billahi wa akhlasu dinahum lillahi fa ulaika ma'al mu'minin wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima. Sai dai waɗannan waɗanda suka tuba, suka yi aiki nagari, suka riƙe addinin Allah, suka tsarkake addinin su ga Allah, to waɗannan sai a haɗa su tare da muminai, kuma Ubangiji subhanahu wataala zai ba muminai lada mai girma. To wa huwa an yuthira lil muslimina imanahu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Shine mutum annifaqul akbar, mutum ya bayyana wa musulmai imaninsa da Allah da mala'iku da littattafai da manzanni da ranar lahira, wa huwa fil batini munsalihun min dhalika mukaththibun bihi. Amma a cikin zuciyarsa ya kubuta, ya zame kansa daga wannan, babu shi, kuma ya ƙaryata. Wato ya ce ya yi imani amma bai imani ba. La yu'minu bi anna Allah takallama bi kalamin anzalahu ala basharin ja'alahu rasulan lin-nasi yahdihim bi izni. Bai imani cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi zance da zancen da ya saukar wa ɗan adam Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya sanya shi manzo ga mutane, ya shiryar da su da izinin Allah ba, wa yunzirhum ba'sahu, ya tsawatar da su narkon Allah, wa yukhawifuhum iqabahu, kuma ya ba su tsoro akan, ya musu gargaɗi akan narkon Allah, ya tsoratar da su akan hukubar Ubangiji subhanahu wataala. Bai yarda da wannan ba a zuciyarsa, amma a zahiri ya nuna. To Ubangiji subhanahu wataala ya tattauna wa munafikai asiri, bai ambaci sunansu ba, amma ya bayyana siffofinsu a wurare da yawa cikin Alƙur'ani, a cikin Suratul Baqara, a cikin Suratul Tauba, a cikin Suratul Nisa'i, a ciki akwai sura guda ma, Suratul Munafiqun. Da yawa in ana magana su sai ka ji an ce wa minhum, wa minhum, wa minhum, wa minhum. Daga cikin su akwai wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. A cikin su akwai wanda yake wa Allah alƙawari, In Allah ya bashi dukiya, zai yi sadaka, zai kasance cikin salihai. Falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw hum muriduna. Lokacin da ya basu, sai suka juya, sai su yi rowa. Ka ce Allah ka bani kuɗi, zan taimaki marayu, zan taimaki miskinai, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Ko Allah ka bani mulki, idan ka bani mulki zan taimaka wa al'umma, zan musu adalci, zan gyara musu makarantu, zan gyara musu asibiti, zan yi kaza. Ko kuma Allah ka bani ɗa, idan ka bani ɗa zan masa tarbiyyar addini, zan koya masa Qur'ani, zan duk wani abu ko ma menene. Eh, wannan alƙawarin da Ubangiji subhanahu wata'ala, sai bayan Allah ya bashi sai ya juya, ya manta da alƙawarin da yi, ya ƙi cikawa. Allah ya ce fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim, sai Allah ya musu uquba da munafinci a cikin zukatansu. To bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yakzibuna, saboda sun saba wa Allah abin da suka masa alƙawari kuma sun kasance sun yi ƙarya. To akwai su da wa minhum wa minhum, duk zancen munafikai. A farkon suratul Baqara, Ubangiji subhanahu wata'ala ya buɗe ta da aya huɗu akan mu'minai. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, ya saka ne ayoyi na hudun nan har zuwa ulaika ala hudan min rabbihim ulaika humul muflihun akan mu'minai. Sai ayoyi biyu akan kafirai, amma aya 13 akan munafikai. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. A cikin mutane akwai waɗanda suke cewa mun yi imani da Allah da ran lahira, amma ba su yi imani ba. Tun daga nan aka yi ta tafiya sai da aka ƙirga aya 13. Ya kajul barqu yahtafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi wa idha adlamu alaihim qamu walau sha Allahu la dhahaba bi sam'ihim wa absarihim inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Annan magana ta kare aya 13. Saboda me? Saboda yawansu, saboda haɗarinsu, saboda wahalar gane su, saboda illa su ga addinin musulunci, kuma saboda munin aikinsu. Sun fi kafirai illa ga addinin musulunci. To kuma akwai kuma nifaqun asgar, wanda mutum ba kafircewa Allah ya ba, amma yana yin aiki inda zahirinsa yake sabanin baɗi. Zahirin sabanin baɗi. Idan yayi magana, ya maka ƙarya. Ya nuna maka yana son ka, baya son ka. In za a ce ana tare da shi, ba a tare da shi. Ko a har ko a faɗa muna faɗa cewa wani munafiki ne, ko wani munafiki ne. Kada a yarda da shi. Mutumin da zai zo in abu ya same ka na bakin ciki, ya zo yana kuka, amma zuciyarsa murna yake. Idan abu na farin ciki ya same ka, ya zo ya ce ai tare nake da kai, amma zuwa ya kawai ya samu abin da zai samu, kuma yana maka bakin ciki ma da ka samu wannan alheri daga wajen Ubangijinka. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mana su, ya faɗi halayensu a cikin hadithin Abu Huraira, ya ce ayatu munafiq thalath, ayoyinsu uku. Idza haddatha kadhaba, idza wa'ada khalafa, idza u'tumina khana. Idan yayi magana, ƙarya zai. Duk mutumin da ka ji an masa shaida cewa maƙaryaci ne, to munafiki ne. Duk su ne sai ka ga mutum kuma wato ta nan ake gane su. Idan maƙaryatan ne, akwai mutumin da wanda yake tare da shi zai ce masa, to ya ce min kaza ba ka san fa, amma fa ka san mutum. An gane? In yayi magana, yana magana ƙarya ma aka ɗauke ta. Wani ma za ka ji shi kafin ya maganar baka tambaye shi ba, da yake ya san shi maƙaryaci ne, sai ya ce wallahi tallahi billahi allazi la, ƙarya fa zai, ƙarya zai, amma kuma sai yaran kuma nan da nan in ji kai sun faɗa baka ce wani an ce ka ce wallahi tallahi ban faɗa ba, wallahi ba ni bane, wallahi. To idza haddatha kadhaba, idza wa'ada khalafa. Saboda haka wannan siffa ce wacce dukkaninmu ya kamata mu duba. In kai alkawari ka cika.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu abin da yake irin ƙarya. Mumini cika alƙawari ke, aufu bil uqudi, ku cika alƙawari. Manzo Allah cewa ko yaro ka ce wa zan baka, zo na baka, zo na baka alawa, ba alawa zaka bashi ba, yace kai ƙarya. Yaro ana wasa da shi, ba iyaye suna yawan wannan, sai in kai kaza zan baka kaza, yaro ya kuma ba a bashi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. To ko ka ce wa mutum zan zo gobe ƙarfe 10, shikenan kawai ka manta. Wannan alama ce cewa na farko kai baka ɗauki alƙawarinka da muhimmanci ba, maganar ka dama ba ta da kima, mutane ba su kima a wajenka. Idza utmina khana, idan an bashi amana sai ya ci. Wannan duk alamomin munafiki. A wani hadisin ya ce abu guda huɗu su ne siffar munafiki, ko kuma wanda yake da wani abu a cikinsu yana da wannan abu, yana da munafunci a jikinsa gwargwadon waɗannan abubuwa. Shi ma ya ambaci idza haddatha kadhaba, ƙarya a cikin zance. Ya ambaci ikhlafun fil wa'di, ya wato saba wa alƙawari. Sannan ya ce idza khasama kadhaba, idan yana husuma sai ya ƙarya, ko dai ya ɗauki debate, ya ɗauki abin da yake na ƙarya ya tsaya ya dage ya ce shine gaskiya, ko kuma kamar da Imam Nawawi yake faɗa, kai ya maka ƙarya. Duk sanda ka samu saɓani da shi, kuna saɓani, sai ka ji ya ce ai wane kaza yayi mun, wane kaza yayi mun, wane kaza yayi mun, kuma duk ba wanda aka yi. Duk kun san, duk na tabbatar duk kun san mutane irin wannan. Sai kawai abin in mace ce da kishiyarta, idan a wani saɓani ne tsakanin ka danwa, sai ka ji an ka ce mai ya haɗa ku ne, ai yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, sai a zo kuma wallahi babu wanda aka yi. Wannan duk alamar munafiki ne. Ko kuma ɗan ƙaramin abu, kamar yadda wani suka fassara idza khasama fajara, ɗan ƙaramin abu ne zai haɗa shi da mutum sai ya zama babban abu, tashin duniya. Sai ka samu munafiki ba shi da wani aboki, ba za ka ga wani mutumin da yake tare shi shekara 10, shekara 20 ba. Saboda in yana tare da kai, saboda canje nan da nan ka gane halinsa, in ya samu ɗan abu kaɗan sai musiba, sai ya samu sabon aboki wanda bai san halinsa ba, sai zama da fuskar mutumin kirki, kai ko ya rabu da kai. Kuma wai za a hada gadara, idan aka yi mu'ahada da shi, aka yi wani alkawari da shi, to sai ya tauye, ba zai ba. Wa'annan duk suna cikin siffofi na munafukai wanda musulmi ya kamata ya dinga bincikar kansa. In kaga kana ƙarya, to kana da wani abu na munafunci a zuciya ranka, sai ka daina ƙarya. In kana yin alkawari kana sabawa, to kasancewa siffa ce ta munafukai, ka daina. In kana da matsala da mutum, ko mutum ya maka laifi, kada ka yi masa ƙarya, kada ka yi masa ƙazafi. In za ka faɗi abin da mutum ya yi, ka faɗi abin da ya yi, amma kada ka ƙara masa, kada ka yi masa sharri, kada ka nemi ka ɓata masa suna don kana rigima da shi. In ka ga mutum idan yana rigima da kai ya je yana maka sharri, yana maka ƙarya, ya ce kana kaza, to munafiki ne, alamar munafiki. Kamar yadda ake tuba daga shirka, ake tuba daga kafirci, tilasta tuba daga munafunci idan ana son a samu taubatun nasuh. To shi kuwa wannan annifaqul akbar, Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu siffofinsu a cikin ayoyi da dama, da yawa cikin Alƙur'ani. Akwai muƙala da ɗauko wacce ta fitar da manya-manyan siffofin yadda Allah ya sifata su da Alƙur'ani, dan saboda idan aka yi kusan sai a gama, wato kamar an tantance abin da ke cikin wannan babi da wannan fasali a cikin wannan littafi na Madarijus Salikina. Ayoyin nan da dama suna cikin abin da malam ya kawo da kuma irin sharhin da ya. To cikin siffofinsu na munafikai, na farko dai shine mukhalafatul batin lil zahir, sassabawa tsakanin abin da yake ɓoye da abin da yake bayyane. Shi munafiki kullum abin da zai nuna a zahiri daban da abin da ke cikin zuciyarsa. Yana fushi da kai, Ya kullace ka, kai masa laifi, zaka ce masa, "Wane, akwai abin da maka ne?" Sai ce, "Wallahi ba abin da kai me kai, babu abin da kai." Amma fa zuciyarsa ta ya kullace ka a zuciya da bakar zuciya, ta wannan munafiki. Ko kuma wani abu zai faru na farin ciki, yana murna da shi, amma ya nuna cewa yana bakin ciki. To wannan shi ita ce siffa ta farko, kamar yadda Ubangiji yake faɗa a cikin zuciyar munafiqun: "Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun." In sun zo wajen ka sai su ce, "Ai mun yi shaida cewa kai manzon Allah ne, sallallahu alaihi wasallam." Amma kuma Allah ya san cewa Allah ya san kai manzon sa, amma kuma Allah ya yi shaida cewa munafikai ƙarya suke, ƙarya suke, wato ƙarya suke yi a wannan faɗar tasu, ba su yi imanin ba. Ba wai ƙarya suke akan cewa kai ne manzon Allah, ƙarya suke da suka ce sun yi shaida, ƙarya suke, ba su shaida, zuciyarsu sun binne kafirci a ciki, da baki suke faɗa. Haka kuma za ka same su idan ana rigima tsakanin musulmi da kafirai akan rigingimu na addini, rigingimu na addini, sai ka ga suna muwala wa wilaya da kafirai, sai su ɗauki ɓangaren kafirai akan mu'minai. Ina so a gane bambanci. Idan mutumin da ba musulmi ba yana husuma da mutumin da yake musulmi, idan musulmi ne ba shi da gaskiya, baya cikin muwalatu, ka ba shi gaskiya. Mara adalci aka ce, ko da mutum ba shi da gaskiya. An gane? A cikin Suratul Nisa'i, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sauka masa wannan, ya ce: "Inna anzalna alaykal qur'ana litahkuma bainan nas bima araka Allah fala takul lil kha'inina khasima." Allah ya sauka da Qur'ani don manzon Allah ya hukunci tsakanin mutane da abin da Allah ya sanar da shi na adalci. Kada ya ɗauki gefen mutumin da yake ha'ini. Ko musulmi ne ya ha'inci wanda ba musulmi ba, ba za ka ba musulmi gaskiya ba, ba wannan ake faɗa ba. Amma a samu mutane da ba musulmi ba suna yaƙar addinin musulunci, ka zo su kake so a cuci muminai, a haɗa kai da kai a cuci addininka, a haɗa kai da kai a cuci al'ummarka, a haɗa kai da kai a cuci ‘yan uwanku. Duk wa'annan wato duk munafunci ne. To za ka suna damuwa daga kafirai ala hisabil mu'mini, kamar yadda Allah yake cewa: "Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wala nuti'u fikum ahadan abadan wa in qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu innahum lakadibun, innahum lakadibun." Baka duba zuwa waɗannan da suka yi munafunci, suke ce da ƴan uwansu, ya ce ikhwani, ƴan uwansu waɗanda suka kafirci. Dama kafirai ne, dama kafirai ne su, kawai zuwa suka nuna addinin musulunci. Zaka sai su ana shirin yaƙi, sai su ce, "Kun ga, in dai kun fita za ku yaƙe su, za mu fito da ku. In kuma suka yaƙe ku, za mu taimaka muku. Wato gashi kuna ku je na ganin mu a cikin su, mu tare muke, tare muke da ku." Kuma Allah yana shaida cewa ƙarya suke. Su ma wancan ɗin munafunta su suke. Siffa ta uku, wato suna zama wato mutane waɗanda suke son shamata da musulmi, suna son su ga illa ta samu musulmi. Idan wani abu ya samu musulmi na alkhairi, ba sa so. Idan wani abu ya same ku na sharri, suna murna. Wannan siffa ce da kuma haka kan insaniya, nifaqul asgar, mutum yana tare da kai, ko abokinka ne, ko ɗan uwanka ne, ko kuma ɗan garinku ne, duk inda ya ganka ka samu ka samu baya so. In ya wani abu ya same ka mara kyau, yana murna, ko kuma al'umma gaba ɗaya. To wannan alamar munafikai ne, shi ce: "In tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha."
Idan wani abu mai kyau ya same ku, sai su dinga bakin ciki. Idan musulmi sun samu alkhairi, in nasara suka samu, ba sa so. Idan kuma suka samu wata musiba ko wani abu mara kyau same su, sai su dinga farin ciki da ita. Siffa ta huɗu, wato at-takhali wal firar inda shada'id, sai ka gansu idan an samu wahala, an samu tsanani gaba wajen yaƙi ko wata rigima ta tashi, nan da nan za su gudu. Wannan a cikin addini, an fita ana yaƙi, ana jihadi, in wahala ce za su juya baya. Haka kuma nifaqul asgar, kuna tare da mutane, misali kuna aiki, kuna ƙoƙari ko wani abu na aikin alkhairi, ana cewa ga wata rigima ta tashi, sai su gudu. Ai ba mu muka yi ba, dama samu kai. Wa'annan munafikai ne. Kamar yadda Ubangiji yake cewa, wa id qala ta'ifatun minhum ya ahla yathriba la muqama lakum farji'u. Wannan cikin suratul Ahzab ko, lokacin da aka zo aka kewaye Madina, aka ga azaba, wannan ranar da yake Allah yake cewa ya dina wal kuni matallahi alaikum ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. A cikin wannan siyakin ne munafikai suke cewa mutanen Madina la muqama lakum farji'u. Wa yasta'dhinu fariqun minhum an-nabiyya yaquluna inna buyutana awratun wa ma huwa bi'awra in yuriduna illa firara. In dai an ga wahala sai su gudu, sai su tsoro. Na biyar, su zama suna zumɗe na raini ga wanda yake jihadi ko wanda yake ko wanda yake sadaka ko wanda ya gamu da bala'i. Shikenan, in wani abu ya same ka, sai a ji ana tsegumi, ana ai gashi nan, ga abin nan ya ja masa, ba ya ji ya ba zuwa yana ban, wai shi ya bi manzo, ya bar addinin, wai shi musulmi, gashi nan abin da ya same shi, da ya tsaya da mu da bai samu. Ko kuma idan mutum yana aikin alkhairi, ya sai dinga cewa ka gan shi ana masa walladina yalmisuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati, sai dinga musu lamsu, ana musu zabbe. Siffa ta bakwai, yada alfasha a cikin mujtama. Sai ka ji nan da nan sun ɗauki manya-manyan mutane sun musu shari, kamar yadda aka yi wa Sayyida Aisha radiyallahu anha, innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm. Munafikai ne suka fara yada wannan ifk akan Sayyida Aisha radiyallahu anha, Allah ya baranta ya wanke ta. To kuma a kowane abin da sa Allah yake siffanta munafikai, daga nan har tashin alkiyama kullum akwai su, kullum akwai su. Sai ka ji sun yawo, in malami ne sai ka ji sai a je a nemi malami, sai ka ji an buga malami sharri, sai a ta yada a bata masa suna, ko wani shugaba. To duk hali ne na munafikai. Duk mutumin da yake aikinsa kenan ya nemi wannan, ce wane kaza, wane yayi kaza, wane yayi kaza, wane yayi kaza, munafiki. Na takwas, idha'atul akhbar al-kadhiba li tahdhir muslimin an jihad. Idan an tashi musulmi sun tafi jihadi, ko an tashi ana sa wani aikin Allah, sai su dinga yada labaru na ƙarya don su raunana wa mutane, su karya muku gwiwa, su ba ku tsoro. Su ne masu cewa kada ku fita, ai akwai runduna, idan kun fita za ku gamu da mutuwa. Ana jin labari ce ai gashi nan an taho kaza, ko kuma ranar Uhud ai an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka suka dinga faɗa, suka dinga yaɗawa. Suna ji suka ji suna yaɗa, saboda kowa ko ya ji an ce an kashe shugaba, sai kowa ya ajiye gudu. To wannan hali ne na munafukai. In an zo ana so a yi aikin alkhairi, za su zo maka da labarin da zai raunana maka gwiwa, wanda zai hana ka. Kuma wannan duk aikin Iblis ne. Inna ma zalikum shaytanu yukhawifu awliya.
Kuma kowace hanya, ko aikin alkhairi kake yi yanzu, idan misali ka ce za ka yi kyauta, za ka samu munafikin da zai yi maka, za ka ɗauki kuɗi kana bayarwa, zai ce kuɗinka ya ƙare. In ya ƙare, wa zai baka? To haka, to suna da wannan istihza bi ta'alim al-islami wa bil alamina li hadha din. Suna masu izgili da abin da addinin musulunci ya karantar, kuma suna izgili da malamai. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'una. Idan sun gamu da waɗanda suka yi imani, sai su ce mun yi imani. In sun keɓanta sun koma wajen ‘yan uwansu shaidanu, sai su fara cewa ai, su ce ai mu muna nan muna tare da ku, ai mu kawai izgili muke yi, ba da gaske muke ba, izgili muka yi musu da muka je wajen su, ba da gaske muke ba. Rabdul imtithali bi shar'i Allah ta'ala, na sifar su ta 11, wato suna kore, suna kin wato bin abin da shari'a ta zo da shi, suna ƙi. Idan an kirawo su, ku zo a yi muku hukunci, in kaga sun zo, to su ne da gaskiya. In abin ya, wato in shari'a ce musu daidai, ce musu in sun ji daɗin ta, ya yi daidai da zuciyarsu, sai su yi. Idan bai yi ba, sai su juya. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila rasuli ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Idan kuma wa idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum idza fariqun minhum mu'riduna. Idan an kirawo su zuwa Allah da manzansa a yi musu hukunci, sai kaga wani ɓangaren su sun juya baya, sun bijire, sun ƙi zuwa. Amma wa in yakul lahum al-haqqu ya'tu ilayhi mud'inin. Amma idan su ne da gaskiya, a guje za ka ga sun zo. In shari'a za a yi, in dai su ne da gaskiya, a guje za su, sun san an zo su za ba gaskiya. Amma in ba su da gaskiya aka ce su zo, sai su gudu, ba za su zo ba. Duk wa'annan hali ne na munafukai. At-takasul an ada'i ta'at, wato kasala a wajen kawo ibada. In za a yi sallah, a lalace ake tashi, kawai tashi ake yi don saboda a ce an yi, kada mutane su ce ba kai sallah ba. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Su suna ganin suna yaudarar Allah, Allah kuwa yana bar musu da wannan yaudarar tasu. In sun tashi, idan sun tashi sallah, ba sa tashi sai akan kasala. Kada na wayo gani ake wata wahala ce wannan nauyi, maimakon ai wato ai farin ciki an zo, za a zo gaban Ubangiji, za a yi munajati da Ubangiji, za a kusanci Allah, za a nemi shiriya ta farki madaidaici, sai a dinga ganin kamar wannan nauyi ne, amma dai an tashi dan kada a ce mutum bai sallah ba. Yura'una nasa, suna yi dan mutane su gani, wala yadhkuruna Allah illa fawailul lil musallina alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una. Wannan siffofin su. Sannan cikin siffofin su al'amru bil munkari wan nahyi anil ma'ruf wal bukhlu wal i'radu anillah. Wato sai umarni da abin da yake mara kyau, sai hani da abin da yake mai kyau. In kaga ana aiki mara kyau, za su taimaka, za su taimaka maka kai saban Allah, za su taimaka maka abin da yake Allah yana son da. Yanzu ko rigima kai da ɗan uwanka, idan munafiki ne, ziga ka zai kada ku shirya, ya dinga ɗauko magana daga nan yana kawo nan, ya baya son ya kai su. Idan ba munafiki ba ne, gyara zai yana maka muhimmancin zumunci, yana maka muhimmancin haƙuri, muhimmancin yafiya. An gane ko? Saka ko in ka ga ana In ana tare da munafiki, to duk abin da yake na sharri da shi yake umarni, abin da yake na alkhairi sai ya hana. Sannan halin munafikai a ciki akwai albukhul, ruwa. Wato munafiki idan zai fitar da kuɗi ya bayar, yadda ka san ana yankar hanjinsa haka yake ci, baya so. Alamar munafinci rowa. Duk munafiki za ka shi marowaci. Sannan kuma ya bijirewa Allah. Shine ce al-munafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'din ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum. Su umarni da munkari, su hani ga ma'rufi, kuma su danke hannunsu. Nasullaha fa nasiyahum. Sun manta da Allah, shi kuma Allah ya manta da su. To a cikin nan ko wannan ayar, na taɓa ganin wani bayani da wani ina son a cikin kawai Ibn Taymiyyah a cikin yi ba. Ubangiji al-munafiquna wal munafiqatu ba'dhuhum min ba'd. Amma kuma sai ce wal mu'minu wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Su wa'annan ya ce ba'dhum min ba'd, sashen su daga sashe. Wancan kuma ce sashen su majibintan lamarin sashe. Mai ya nuna maka cewa in ka ga munafukai tare, su kansu munafuntar juna suke. Ba kai in munafukai biyu suka haɗu, misali, suna munafuntar ka, to ba fa dan suna son juna ba ne, maslaha su ce taka. Kana kaucewa kan za su koma kansu, saboda munafunci cin munafunci yake. Su ko mumune guda biyu in ka gansu, soyayya ce da ƙauna. Sai ce almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'dhin, amma almu'minu wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd a suratul Tauba. Wilaya ce, ƙauna ce, abin da yake ne ya same ka mai kyau ana so, wanda ya same ka mara kyau ba a so. A taimaka wa juna akan da'ar Allah, a taimaka wa juna akan abin da yake maslaha. Kana nan baka nan, ka juya baya, za a tsaya, za a kai. Wannan shine wilaya ta mu'mini. Amma munafikai, in ka lura, in ka san su, idan munafikai uku suka zauna suna, idan ɗaya ya tashi, biyun sai sun munafici ɗaya. Ko ba haka suke ba? In ya dawo wani ya tashi, wa'annan biyu sai sun munafici wancan. Saboda duk inda aka tara munafikai, to kowa munafincin juna yake. Sun haɗu ne saboda maslahar su da abin da suke gani zai amfani su. To haka siffa su. To wayannan siffofi ne Allah ya tona musu asiri. Ana zaune da su, sai dai kawai ka zauna da mutum ka san munafiki ne, kai musu shiru, ka kau da kai, saboda wataƙila ba ka son ma ya san ka sani, ko kuma ka nisance shi. Amma illar su tana da yawa, saboda in sun samu hanya suna tare da kai, sun san asirinka, sun san rauninka, sun san inda za su cuce ka. In suka tashi, illa su ta fi ta maki na waje. Shi yasa a cikin addinin Musulunci munafukai su suka fi kowa yi wa addini illa. Su suka san ƙarfin al'umma, su suka san rauninta, su suka san inda za a cutar da ita. Sai a yi amfani da su, kafirai sai samu munafukai, sai su yi amfani da su, sai su kashe addinin Musulunci. To haka kuma a cikin amal, cikin zamantakewa haka yake. Maƙiyinka, ka san maƙiyinka ne, ka tsaya ka kare shi, sai ya nemi wanda yake tare da kai ya nuna maka soyayya, sai ta kansa shi ya san ta inda za a bi a cutar da kai. To mai Allah ya ce mu yi da munafukai, mai wajibi? Ya ce awwalan al-i'radu anhum litamayyiz sufuf. To ya kamata litamayyiz sufuf, ya kamata a bijire musu, ya zama an rarrabe. Iyakacin ƙoƙari kada mutum in ka san wa'annan munafukai ne, to kada ka zama su ne abokan mu'amalanka, kada kai ma a saka a cikin su. Na biyu, iqamatul hujjati alaihim, ai musu uzuri, ai musu wa'azi, aka fa musu hujja.
Ba uzuri ba, wa'azi. A musu uzuri, a musu wa'azi, a musu wa'azi, a musu gargaɗi, a gaya musu illar abin da suke yi kuma wajibcin su tuba. Sannan kuma a takura musu, wato babu zancen girmamawa. Munafiki munafiki ne, ya kamata ya san cewa wato ba shi da girma. Idan ka ko magana ka gaya masa, ka gaya masa magana za ta yi masa ciwo, ce kai dai munafiki ne, wannan abin da kake cin amana ne, kai dai baka da ka zubar da mutuncinka kaza. Wato a gaya musu irin magana, saboda Ubangiji ya ce fa'arid anhum wa izhum wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga. Ka bijire musu, kai musu wa'azi, sannan ka gaya musu magana da za ta shiga cikin zuciyarsu. Ka gaya musu magana da ka gaya musu, ka gaya musu su san cewa idan suka mutu akan wannan hali suna tare da azabar Ubangiji subhanahu wataala. To wayannan, kamar yadda yake wajibi idan mutum yana son taubatun nasuh ya tuba daga kafirci da babba da ƙarami, ya tuba daga shirka da babba da ƙarama, haka zai tuba daga nifaq babba da ƙarami. Nifaq babba shi yake fitar da mutum daga milla, shine mutum ya ɓoye kafirci a zuciyarsa ya bayyana musulunci a cikin itikadi. Mutum ya zo yana shakka cikin manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko gaskiyar Alkur'ani ko gaskiyar ranar lahira, amma ya zo yana nunawa cewa shi ya imani da shi, wannan kuma munafici. Sannan akwai nifaqul asgar, wanda shi kuma babban zunubi ne, baya dawamar da mutum a wutar jahannama, amma babban zunubi ne wanda wajibi a tuba daga gare shi a daina. Su ne ake samun duk irin waɗannan cikin saɓawa wa'annan kisa ɗin da manzo Allah sallallahu guda biyar. Wato mutum ya zama yana yawan ƙarya a cikin magana, babban zunubi ne. Mutum ya zama yana saɓawa alkawari idan yayi, babban zunubi ne. Mutum ya zama idan yana husuma sai ya yi fujuri, ya yi ƙarya, ko ya taimaka wa ƙarya, ko ya ɗauke ta ya kai ta inda ma bata kai ba, wannan shi ma babban zunubi ne. Mutum ya zama idan an samu wata fahimta da shi sai ya tauye. Kuma ahad, wato hadda kamar yadda muka faɗa cikin sai da istighfar, wa ana ala ahadika wa wa'adika mastata'tu. Ai ahad, alkawari da kai da Allah na bin umarni misali da barin hani, ka zo ba ka yi, shi ma duk abu ne munafunci. Haka kuma akan tsakaninka da mutane, cewa za yanzu an ɗauke ka aiki, ahadi, za ka zo ofis Litinin zuwa Juma'a, za a biya ka albashi, ga aikin da za ka yi, amma ka dinga zuwa ofis ka ƙi kai aiki, munafunci. Shine idan ahada gadara, ka ɗau alkawari cewa za ka biya ni albashi kuma zan maka aiki, amma mutum ya zo ofis ya zo ya zauna ga aiki a gabansa ya ƙi. Muna aikin banki, muna akwai wani abu da muke yi na muna wa ma'aikatan gwamnati dariya, muka ce wato a banki idan ka zo teburin mutum ka ga babu fayil, shine alama yana aiki. Fayil yana zuwa ka gama ka fitar da shi, to shine kana aiki. Amma a civil service sai a zo a ga file sun cika cika, wannan yana aiki, baka ga file ka an tara files, ana hira, ana cin gyada, ana shan Coca-Cola daga safe har dare. In an fita sallah a je a awa ɗaya, ana gulma, ana kaza, ana mitin, ana kaza, takardu sun taru. Abin da ya kamata a gama shi cikin kwana ɗaya na aikin al'umma sai ya wata ɗaya. Masa ce aiki baka ga files ba a ya taru.
Ya
To duk munafinci. Ka zo kana aiki na ana biyan ka albashi, ka ɗau alkawari, ka sa hannu za a biya ka albashi, kai kuma za ka yi aikin nan, kuma aikin nan na al'umma ne aka baka. To ina fata an gane abin da zaki ce munafunci abu ne ya ɓoye. Wani san ba ma za ka san cewa Abu ne na munafunci ba. Manzo Allah yana cewa inna Allaha yuhibbu min ahadikum idza amila amalan an yutqina. Manzo Allah yana so daga ɗayan ku idan zai yi aiki, yayi aikin nan sosai. In an baka aiki, ka tashi da ƙarfin ka kai aikin. Duk abin da zaka yi, musulmi, aka baka, ka yi shi iyakacin ƙarfin ka, iyakacin iyawarka. Amma mutum ya tashi da safe ya zo ofis, ya wuni bai yi aikin ba, kuma ya koma gida ya kwanta hankalinsa a kwance, baya tunanin wani albashin da yake ɗauka da ya yi, ko wataƙila wani abu ne, wataƙila in ka sa hannu wani asibiti ne za a gina, wataƙila wata 6 nan da ka tsaya ba gina asibitin nan ba, mutane sun mutu waɗanda da an gina musu da an ceci rayuwarsu. Ko wani titi ne za a gyara wa mutane, kana jira baka sa hannu ba, ko kana jira sai an baka wani abu sannan ka sa hannu. Idza utmina khana, idan an bashi amana. Saka wa'annan ana kawo misalai na rayuwa don kada mutum ya karanta Qur'ani ce ai ana magana su Abdullahi ibn Salul, munafikan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kowane lokaci akwai su, kuma ko mutum babu nifaqul akbar, akwai nifaqul asgar yana tare da mu. Kuma kai kanka, su kansu sahabbai manzon tsoro suke ji kullum, ko da akwai munafici a cikin su. Akwai sahabi da manzon Allah ya gaya wa sunayen munafikai, ina son Hudhaifa ne. Sai na Umar ya same shi, ce dan Allah ka gaya min, annabi ya ambaci ni a ciki. Sai na Umar fa, sai na Umar hankalinsa bai kwanta ba, sai shi dan Allah ka gaya min, a cikin munafikai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ni? Yace a babu kai, amma wallahi bayan kai ba zan tsarkake kowa ba, saboda baya son aita zuwa wajensa, tunda asirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba kowa sai ce to ni fa, ni ma da ni, ni ma da ni, ni ma da ni. To wata rana ko sai kaga mutum eh da kai, tunda ba zai karya ba. Yace to banda kai, yace ba kai, amma kuma bayan kai ba zan sake tsarkake kowa ba. Duk wanda ma yake ni dai manzo da bai na ga muku sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ina ganin wannan ya gamsa da mu, saboda wannan ya tattara maganganun da ya yi akan annifaq. Sai dai ban san ko ƙarshen babin akwai wani abin da ya faɗa da ya kamata a ɗauko kalamansa a kai ba akan fasali da sai a samu samari. To bayan ya gama dogon jawabin nan sai ce la tastatil awsaf alqawm fal matruku wallahi aktharu min al madhkur. Yace kada ka ga wannan babin yayi tsawo na siffofin munafikan nan. Yace wallahi abin da ba a ambata ba ma ya fi abin da aka ambata. Kadal Qur'anu an yakuna kulluhu fi shani. Qur'ani wato ya kusan zama ka baki ɗayansa akan sha'anin munafikai ne. Li kathratihim ala dhahril ardi, saboda yawan su a bayan ƙasa, wa fi ajwafil qubur, da kuma kaburbura wanda suka mutu. Fala khalat biqa'ul ard minhum li alla yastawhasha almu'minuna fi turuqati. Babu wani wuri, wato babu wani ɓangare na ƙasa wanda ya kuɓuta daga su. Duk inda ka je, duk inda ka je a duniya munafukai suna nan. Dan kada mu'mine zo suna wani bege akan hanya, kada kullum akan hanya ku dinga kula da su. Yana cewa sami'a Hudhaifa radiyallahu anhu rajulan yaqul, Hudhaifa ya ji wani yana cewa Allahumma ahlikil munafiqina, Allah ka halaka munafikai. Faqala, yace yabna akhi, ya dan uwana, ya dan uwana, law ahlakal munafiqina lastaw hashtahum fi turqatikum. Da a ce an halaka munafikai, da sai kun dinga begen su a cikin hanyoyin ku. Wato duniya dole sai da munafikai, dole sai da su, dole sai da su. Saboda haka yake cewa to da ya kawo magana cewa asabuna awwaluna sun kasance suna jin tsoron munafunci, ba su ma sakankance wa kansu ba cewa ba su munafunci su kansu, saboda yadda manzon Allah ya maganarsa yana nuna cewa mutum da muhimmancin da mutum ya ji tsoron munafunci a zuciyarsa.
Ya ce shi ita shukar munafunci tana fitowa akan saƙi guda biyu da wato mene saƙi na corn stalk, wannan sandan na in hatsi ya fito, wannan abin mai kamar zangarniya da yake, wanda sandan da ake, wanda abin yake a shi hatsin ne a kai ko wannan sandan wanda ke fito shi kara to akan kara guda biyu, da wato guda biyu, da ƙarya da riya, duk munafunci akan wannan yake. Kuma yana fitowa daga idaniya guda biyu, raunin basira da raunin niyya. To aka samu waɗannan, to munafunci ya tabbata. Ya ce da ƙarshe ke cewa yau yake cewa idan an zo tashi alkiyama ta bayyana hina idan liman kana bida'atun nifaqa, liman kana bida'atun nifaqa, wanda wato abin da ya zo da shi guzuri na lahira munafunci ne, anna hawasilahu allati hasalaha kanat kasarabi, zai ga ashe dukkanin abubuwan da ya je tara sun zama kamar iska ce ta tafi da su. Yahsabuhu dhama'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a. Mutum yana gani a cikin, kana cikin tafiya desert sai ka kamar ruwa, amma sai ka je sai ka tarar ba komai. Wajadallahu inda wajadallaha inda, sai game da Ubangiji a wajen, wato azabar Allah ko fa hisaba, Allah ya bashi sakamakon munafincin sa. Wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaggawa ne a cikin yin hisabi. To wannan shine abin da ya rufe wannan babin da shi, kuma abin da muka yi magana shine abin da yake cikin babi. Nifaqul akbar shi ke dawamar da mutum a cikin wutar jahannama, shine mutum ya ɓoye kafirci ya nuna musulunci. Amma mutum ko da musulmi ne, idan ya ga waɗansu abubuwa a cikin siffofin nan na munafukai tare da shi, to ya san cewa yana da wani abu na munafunci. In ka ga kana gaskiya, kana magana kana ƙarya, kana alƙawari baka cikawa, kana ahadi baka kana tauyewa, kana husuma, kana ƙarya, in an baka amana kana cin amana, wato mutum ɗaya ne ke fita daga cikin kowane nau'i na munafunci. Sai haka Allah Ubangiji ya taimake mu mu fahimta, Allah ya taimake mu mu kuɓuta daga gare shi. Dukkaninmu, duk wanda yake da wani isa ko ya yake, Allah Ubangiji ya taimake mu mu tuba daga wannan aiki. Su kuma waɗanda suke munafukai tare da mu, Allah ya shirye su. Idan ba zai shirye su ba, Allah ya ije mana sharrin su. Sai a sake da neman afuwa akan makara da aka yi kafin a fara, amma alhamdulillah an samu an gyara. Salati 10 ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim.